Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa ku a wani sabon darasi namu akan jerin darasin mu na CSS. Kuma ina muku barka da sake kasancewa ku a wannan channel ta mai albarka mai suna Al-Mubarak TV. Wannan darasi shine darasi na 20. Darasi na 19 da ya gabata mun shi ne akan left and right aligning using float and position property. A yau kuma insha Allah darasin mu na yau za mu shi akan box model property. Kafin mu ci gaba, yan uwa, so ku yi min subscribe, ku danna min alamar ƙararrawa, kuma like domin samun sabon darussa da zarar ɗora. Wannan shine darasin. Bari mu goge wannan darasin, sai mu zo mu cire wannan declaration, sai mu zo mu save. Kun ga wannan shine za mu yi amfani da shi a yau. To, abin da za mu yi shine box model property. Menene box model property? A kowane element da ke cikin HTML, ko in da ke cikin body mu, za mu iya saka mai, za mu iya amfani da CSS domin mu saka shi a cikin box. Mu saka mai a cikin box model, yana ba mu dama mu saka padding, mu saka margin, mu saka border da kuma sauransu. Abin da za mu yi idan za mu yi box model shine za mu zo mu kira p, mu kira HTML element wanda muke so mu saka a cikin box model. To, a yanzu za mu yi amfani da wannan right, wannan p element, muka saka mai class, muka saka mai right, kuma mu saka mai box. Mun saka box. Yanzu za mu zo anan, tunda class ne, sai mu sa dot dot box, sai mu open and close curly brace, sai mu zo a ciki, sai mu ce background color sai mu ce a background color, sai mu ce bari mu bashi Bollywood. Sai mu saka semicolon, sai mu zo a ƙasa, sai mu saka mai width, a faɗinsa mu bashi 200 pixel, a height, tsawonsa kenan, mu bashi 300 pixels. Sai mu zo a border, default din border da yake fitowa ita shine black, baki. To yanzu sai mu ce border 15 pixels, sai mu ce solid, mu yi amfani da red, don mu yi amfani da light blue. Sai mu zo mu saka padding, ce 10 pixels, sai mu bashi margin, shi ma mu ce 15 pixels. Sai mu zo mu save, mu zo mu refresh. Kun ga rubutun ya kasance a cikin border light blue, yana cikin background color nashi Bollywood. To za mu iya zuwa anan mu canza mai background color, bari mu canza mai border, mu bashi red. Sai mu zo mu yi save, mu zo mu yi refresh.
Ga border ta kasance red. Za mu iya zuwa anan sai mu bashi 300 pixel width, sai mu save, mu zo mu refresh. Kun ga 300 pixel. To, bari mu kai shi a 500 pixels. Mu zo mu save, mu refresh. Kun ga 500 pixels. Bari mu ƙara mashi, mu kai shi a 700 pixels. Mu save, mu zo mu refresh. To, shi kuma wannan shine height ɗin shi. Za mu iya rage shi, mu mayar da height ɗin 200 pixels. Mu save, mu zo mu refresh. Kun ga ya ƙara rage. Za mu kuma iya ƙara amfani da shi, mu ƙara rage shi, mu mayar da shi 100 pixels. Mu zo mu save, mu zo mu refresh. Kun ga ƙara rage. To, kuma border namu za mu iya mayar da shi 5 pixels. Mu zo mu save, mu refresh. Kun ga border ya rage. To, mun rage border. To, kun ga wannan space da muke gani a nan da nan kuma, shi ma za mu iya cire shi. Sai mu zo mu ce a padding da muka ba shi 10, za mu iya ce mai padding 0. Mu save, mu zo mu refresh. Kun ga ya kasance 0. Nan rubutun ma ya zo zuwa ga border, nan ma je zuwa ga border. Za mu iya kuma ce mu ce 10 pixels, 10 pixels. Mu zo mu save, mu refresh. Kun ga ya kasance 10 pixels border padding. Shi kuma margin, za mu iya ce margin auto. Idan muka saka margin auto, zai kasance a tsakiya. Sai mu zo mu save, mu zo mu refresh. Kun ga kasance a tsakiya. Za mu iya cewa margin ɗin mu kuma 0. Sai mu zo mu save, mu refresh. Kun ga kasance 0. To, kuma za mu iya amfani da mu kira body, mu open and close curly brace, sai mu zo a ciki sai mu kira padding, sai mu ce 0 pixels. Sai mu kira margin, mu ce 0 pixels. Sai mu zo mu save. Idan muka refresh, wannan border za ta haɗe da nan, wannan border za ta haɗe da nan. Sai mu save. Kun ga ta mace. Idan muka zo muka ce margin auto, za ta dawo a tsakiya kuma za ta haɗe a nan. To, a nan idan muka zo, bari mu cire wannan na body, sai mu ce margin, mu ce 15 pixels. Sai mu zo mu save, mu refresh. Kun gani? To, yanzu wannan box, idan muna so mai na left, muka ce dot left, muka open and close curly brace, muka zo muka ɗauko wannan, muka yi copy ɗin shi, muka zo a ciki muka saka. Muka zo muka yi save, muka yi refresh. Kun gani ya kasance kowane yana cikin border. A kowane HTML element za mu yi amfani da shi mu saka mai border ya kasance a cikin box. Za mu iya zuwa mu canza ma wannan color na background color, sai mu ce light gray. Light gray. Sai mu zo mu yi save, mu zo mu refresh. Kun ga ta kuma. To, za mu iya samu kowane margin Auto. Mu ce wannan shi ma margin ɗin shi auto. Mu zo mu save, mu refresh. Kun ga kowanne ya kasance a auto, kuma kun ga sun zo a waje ɗaya. Kuma za mu iya mayar da wannan margin, mu zo mu ce margin dash left, sai mu zo margin dash left auto, mu save, mu zo mu refresh. Kun gani? Shi kuma wannan za mu iya ce mai margin, mu saka dash, mu ce right, margin dash light right auto, mu save, mu zo mu refresh. Kun gani? Ko yaya za mu iya juya shi, za mu iya mayar da shi a margin, mu ce 20 pixels, 40 pixels. Ko kuma mu ce mai margin shi ma wannan right. Mu save, mu zo mu refresh. Kun gani? Kowane ya kasance margin right auto, margin right auto. Wannan shine ake kira da box CSS box model. A cikin box model mun yi amfani da border width da margin, padding, border width, height, background color. Su ne suka bamu CSS box model. Kowane CSS HTML, kowane HTML element za ka iya amfani da CSS ka saka shi a cikin box. A nan za mu dakata, da fatan kuna jin daɗin wa'annan darussa na. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, a huta lafiya.